Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsane inda muka ce sarkin Agadas na ci gaba da bawa Sagwaggwa labarin asalin sarautar Agadas ɗin, inda yake cewa tun lokacin da aka naɗa Yakuba, talakawa suke jin daɗin mulkinsa, sakamakon ya yi gadon mahaifinsa a kyawawan ɗabi'u, babu yadda bai yi ba don ya sasanta da 'yan uwansa, amma abin ya ci tura. Har sarautar ya so ya ajiye, ya tara manya masu ruwa da tsakiya masarautar, amma suka nuna a hirɗinsa, saboda shi ma baya son abin da zai kawo rabuwar kai shi da 'yan uwansa. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Mahaifiyarsa a kullum addu'ar ta shine Allah ya tsare mata ɗanta. Ana wannan hali Allah ya yi mata rasuwa. Mutuwar da ta girgiza sarki Yakuba, ya zama maraya gida da waje. To, daman yana da matansa. Uwar gidansa ita ce Ummul Khairi, ‘yar wani tsohon wazirin sarki Badamasi. Sai Gimbiya Kilishi, ‘yar wani sarki da ke gaba da yankinsu. Bayan an naɗa shi sarauta ne ya cike da Mashashatu, ita ma ‘yar sarki ce, sai ta ƙarshen su ‘yar wazirinsa ne ya aura, wato Zulaika. Allah da ikonsa ɗansa namiji ne ƙwaya ɗaya tak, duka haihuwar da matansa ke yi wabi suke yi. Uwar gidansa Ummul Khairi ita ce ta haifa masa shi, wato Abdul Nasir. Sarki Yakuba ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Abdul Nasir. Kuma hakan ya samo asali ne daga soyayyar da yake wa mahaifiyar Abdul Nasir ɗin. Bayan yaron ya girma ne aka gane babu inda ya bar halayyar mahaifinsa Yakuba. Nutsuwarsa da kuma son talakawansa shi ne dalilin da ya sa mutane suke kiransa da magajin sarki. Wannan shi ya taso da wutar ƙiyayya da ke tsakanin Yakuba da 'yan uwansa, akan ba za su yarda wani ɗan Yakuba ya zo ya mulke su ba. Suka ɗora ɗamarar ƙwatar mulkin ko ta halin ƙaƙa. Ana wannan yanayi ne masarautar Tambar Buzu ta tashi da wani firgici na mutuwar sarki Yakuba. Saboda an kwanta da shi lafiya ƙalau, amma aka tashi aka ga gawarsa. A binciken da likitoci suka yi sun gano cewa kashe shi aka yi, tun da gashi nan a ƙoƙarin kashe shin da aka yi har sun je masa ciwo a wuya. Alamar dai sai da suka yi kokawa da wanda ya kashe shin. To, wannan al'amari ya jefa jama'a da dama cikin ruɗani. Umma ta yi kuka sosai, ita da tilan ɗanta, kai ba ita kaɗai ba, kaf masarautar Tambar Buzu sai da ta girgiza, balle talakawan da ke yankin Agadas. Har ga Allah Umma ta zargi wani abu, amma sai ta ɓoye, wanda tun sarki Yakuba na da rai ake ce mata Umma mai babban ɗaki. Sakamakon ita ce uwar gidan sarki kuma mahaifiyar Yarima Abdul Nasir. Bayan mutuwar sarki Yakuba aka fara maganar naɗin sabon sarki. A lokacin na gama digiri na akan political science, karatun addini kuwa tuni na yi nisa. A zama na farko aka tabbatar da cewa ni ne mutum na farko da aka kawo wanda ya cancanta a bani sarautar masarautar Tambar Buzu domin na gaji mahaifina. Wannan shi ya ƙara harzuka su Idrisa, wanda sun ƙara neman mulki a karo na biyu. Manazarta da magabatan zauren wakilai na zaɓen sarki ba su tsaya ɓata lokaci ba suka fitar da sunana a matsayin sarkin garin Agadas. Har ga Allah ba na so, kuma mahaifiyata ma ba ta so, saboda tana zargin mutuwar mahaifina yana da nasaba da sarautar garin. A bisa wannan dalili ne aka fitar da ranar da za a yi min naɗin sarauta a matsayin sarki. To, a ranar naɗin sarautar ne aka wayi gari an nemi magajin sarki sama ko ƙasa an rasa. Aka yi ta nema har aka gaji, saboda an kwashe wajen wata 5 babu ni babu labari na. Hakan ya sa aka naɗa Idrisa. Masarauta ta zo hannunsu sai yadda suka ga dama da ita. Ɓacewa ta ta girgiza zuciyar mahaifiyata, wanda na kasance mata ɗaɗaya tilo a duniyar nan, rashi biyu a lokaci ɗaya. Mahaifiyata ta ɗauki dangana tare da mai da kukanta ga Allah, tana fatan idan ina raye Allah ya kare mata ne, ya kuma ƙaddara saduwarmu. Wannan shine dalilin barin gidana. Zuwa na Najeriya da faɗowa ta hannun malam duk bani da masaniya a kansa. Na san dai na zauna da ku, kun riƙe ni tamkar ɗan uwanku har zuwa bani auren Suwaiba da malam yayi. Gaba ɗaya wajen aka sauke ajiyar zuciya. Kawu ne yayi saurin cewa, ranka ya daɗe, ka yanke wani abu daga cikin labarin fa.
Yaya aka yi samman kurciyar da aka yi maka ya sake ka har ka iya komawa gida? Mai martaba ya yi murmushi sannan ya ci gaba da cewa, dama na faɗa muku kurciya suka yi min na bar gida ko? To, ba zan iya tuna asali na ba, balle har waɗanda za su tsince ni su yi tunanin maido ni gida. Bayan malam ya aike ni da kuɗi na kai saƙo, ni dai na san na hau mota har na sauka. Sai dai kafin na ƙarasa cikin kasuwar, wani al'amari ya faru da ni. Na ji kamar an cire min wani abu a tsakar ka. Na zabura ina bin ko ina da kallo. Lokaci ɗaya ina kallon kaina. Kaina ya ɗaure. Ina tunanin me ya kawo ni nan? Domin nan dai ba garinmu ba ne, kuma ba masarautarmu ba. Sannan waɗannan mutanen ba na garinmu ba ne. Haka zalika su ma ɗin ba ahalina ba ne. To a ina nake? Tambayar da na dinga yi wa kaina kenan, amma ban samu wanda zai bani amsa ba. Tunda abin ya sake ni daga nan ban ƙara ɗaga ƙafata ba. Tsayawa kawai na yi ina ta faman zara ido. Kana gani na za ka fahimci bana cikin hayyacina. Ga damuwa da ta bayyana zahiran a cikin idanuna. Wani bawan Allah ne ya zo wucewa sai ya ganni kamar cikin damuwa. Ko da ya tambaye ni me ke damuna kuma ina za ni, ban iya masa magana ba. Illa fashewa da kuka da na yi, hankalinsa ya tashi, ya shiga tambaya ta abin da ya faru. Ba zan iya mai da komai ba illa kawai na sanar da shi ina tunanin sato na aka yi. Domin ni ɗan Nijar ne kuma a yankin Agadas. Jin wannan labari nawa ya sa ya tafi da ni gidansa da alƙawarin taimaka min na koma gida. Kwana 2 na ya gidansa, kuma har na gama kwanaki na ban tambaye shi wani gari ba ne. Kuɗin da malam ya bani na aike, da shi mutumin ya yi min kuɗin mota zuwa Nijar bayan na tabbatar masa da zan gane gida. Sauran kuɗin kuma na danƙa masa. Tunda ni duka tunanina daga masarautarmu aka sato ni da wannan dukiya. Sai Allah bai ba su sa'ar cimma burinsa a kaina ba. Cikin dare na isa garin, kai tsaye masarauta na dosa. Ina kuma shiga sashen mahaifiyata na fara isa, wacce na same ta tana tsayuwar dare. Ganina da ta yi bata razana ba. Ta kama ni ta rungume tana kuka, tana godiya ga Allah. Ta ce ta san cewa zan dawo ko ba jima ko ba daɗe. Ba wanda ya san labarin dawowa ta gida sai washe gari da safe. Kuma a daren umma na ta faɗa min duk irin mulkin kama karyan da Idrisa yake yi tare da taimakon 'yan uwansa da irin yadda suka lalata komai na masarautar mu. Ko da umma ta tambaye ni ina na je kuma a wane gari na zauna, abu ɗaya na iya ce mata shine mutumin da ya tsince ni ya sanar da ni ina Najeriya ne. Amma bayan nan ba zan iya ɗora komai ba game da bari na gida. Bata faɗa wa kowa ba sai a washe gari an zauna zaman fada. Kwatsam sai gani na shigo. Gaba ɗaya aka miƙe ana neman guduwa. Don kowa ya cire rai da ina raye. Nan take kuma Sarki Idrisa ya miƙe daga kan karagar mulki jikinsa na rawa. Yana nuna ni da hannu, yana so ya yi magana amma ya kasa. Nan da nan sai bakinsa ya karkace, ya faɗi yana makyarkyata. A nan take ya samu ciwon shanyewar ɓarin jiki, wanda hakkina ne ke bibiyarsa da kuma asirin da suka yi min na barin gida. Domin da bakinsa ya faɗi dukkan abin da suka aikata a gare ni, da sa hannun 'yan uwansa da iyayensu mata, da haɗin bakin jakadiya suka taru suka kashe Sarki Yaƙuba tare da yi min kurciya don na bar ƙasar gaba ɗaya bayan sun haɗa min da mugun sammu, wanda banda sunana da ƙasata ba ni da ikon tuna komai, kuma ko bayan kurciyar ta sake ni, sammun da ke jikina ba zai bar ni na tuna wani abu ba, sai wanda zai faru a gaba. Sun sanar da ni cewa sammun yana daɗewa a jikin mutum kafin ya sake shi. Shi ne dalilin da ya samu damar hayewa kan karagar mulkin sarautar Tambar Buzu. Jin haka ya sa al'ummar yankin Agadas da masarautar Tambar Buzu ta yi tir da su. Sarki Idrisa kuwa sati ɗaya ya yi Allah ya masa rasuwa. Sauran 'yan uwansa kuwa hukumar gidan sarauta ta hukunta su har da jakadiya wacce ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar sare musu kai. Su ko iyayensu mata masarauta ta kore su daga yankin gaba ɗaya. Fadawa suka raka su har wajen gari suna jifan su. Bayan an gargaɗe su da har abada kada su ƙara tako ƙafarsu zuwa masarautar. Bayan lafawar komai ne aka ba wa mai wuri wurinsa, ma'ana aka yi min naɗin sarkin yankin Agadas a masarautar Tambar Buzu, wanda aka kwana ana shagali. Al'umma suka nuna farin cikinsu sosai, talakawan Agadas ma sun nuna murnarsu sosai, wanda sai da aka ɗau sati guda ana shagalin naɗin sarauta ta. Zuwa wannan lokacin da aka naɗa ni a matsayin sarki, na kasa gane me ke damuna. Ina jin a jikina akwai wani babban al'amari da ke damuna, amma na kasa gane ko meye shi. Dama kuma ba a naɗa ni sarki ba sai da na auri Gimbiya Fasilatu, Wacce ta kasance ɗiya ga sarkin yankin Yamai. Bayan naɗin sarauta ta kuma na auri Gimbiya Razina, wacce ta kasance jikar sarki Dosso ce. Bayan su ban ƙara jin ina sha'awar ƙara aure ba, duk da sarakai suna ta kawo min tallar auren 'ya'yansu, amma na faɗa wa Umma cewa su bar ni haka, bana buƙatar kowa yanzu. Bayan hawa mulki na, na yi canje-canje sosai, kama daga jakadiya da kuma masu zaman fada, domin duk munafukan da ke tare da su Sarki Idrisa sai da na sauke su, na yi sabon naɗi tare da sabbin makarrabai. A kullum matana da mahaifiyata sun san ina da damuwa a raina. Ni kaina ko sun tambaye ni bani da amsar da zan iya basu. Ni kaina ina cikin wata sarƙaƙiya domin na kasa gane me ke faruwa. Shekara ta ɗaya da komawa gida na fara wani mafarki wanda ke tsaya min a rai. A mafarkin ina ganin wata mata da ɗanta suna kuka suna miƙo min hannu. Ni kuma ko ina da niyyar zuwa wajensu domin na taimake su, sai wani hayaƙi ya lullaɓe su. Ko da hayaƙin ya washe sai na neme su na rasa. Tun daga ranar in dai zan kwanta barci to sai na yi wannan mafarkin. Kuma Allah bai taɓa nuna min fuskar matar ba, kullum cikin mafarkin nan nake. Tun abin baya damuna har ya zo yana damuna, balle matana wanda ke tare da ni. Mahaifiyata ta shiga damuwa sosai, ta yi ta sakawa ana kawo min malamai, wai su yi mata duba su gani me ke damuna. Amma ko sun zaunar da ni sun tambaye ni bana iya ce musu komai. Ni dai abu ɗaya na sani, babu mai yi sai Allah. To gare shi na mai da al'amarin, shine zai yaye mun duhu zuwa haske. Na ɗauki tsawon shekaru 30 ina wannan mafarkin, Allah bai taɓa warware min shi ba. Sai a cikin wannan satin Allah ya bayyana min fuskarki a mafarki na Suwaiba. Ina ganin ki na tuna. Bayan na farka na yi ta faman kiran sunanki, sai matana da mahaifiyata suke ganin kamar na yi gamo ne. Kwana 2 ina kwance ko fada bana zuwa. Ina faman zurfafawa kaina tunani ko zan iya tuna a wani gari muka zauna da ke. Amma tabbas na tuna ke ɗin matata ce. To ina cikin wannan hali ne sai na sami kiran ɗana Yarima Umar. Nan ya sanar da ni ragowar abin da ya shige min duhu. Na ganin yaron da kika haifa min bayan tsananin kamanninsu, kuma suna amfani ne da sunan mahaifi ɗaya tare da sunan masarauta. A ranar hadda Bala mun yi magana bayan ya tabbatar min ke ɗin kina raye. Ni na hana a gaya miki komai, na fi son na zo da kaina ki ganni na ganki. Bayan na baki labarin dukkan abin da ya faru a shekarun baya. Wannan ita ce mahaifiyata. Ya faɗa yana nuna Umma mai babban ɗaki. Sai matata ta fari Gimbiya Fasilatu. Ita ce ta haifa min yaro namiji mai suna Umar, gashi nan. Sai kuma Gimbiya Razina, mahaifiyar su Zafira da Safaratu. Bayan su ban ƙara haihuwa ba. Bani da wasu ‘'ya'ya bayan su. Ina fata da wannan bayanin za ki dube ni da idon rahama Suwaiba. Ki yafe min barin ki da nayi na tsawon lokaci ba tare da na waiwaye ki ba. Gaba ɗaya wajen yayi tsit har da masu ƙwalla irin su Madina, Mardiya da kuma Umma. Goggo kuwa kanta na bisa kafaɗar kawu tana fitar da ƙwalla. Hatta Azima sai da ta koka. Mai martaba ma kukan yake yi sosai, amma yana saka gefen rawaninsa yana sharewa. Idanunsa ƙwar akan Suwaiba. Umma mai babban ɗaki ta miƙe ta isa ga Suwaiba, ta dafa kanta tana faɗin, "Ɗago kanki ɗiyata." Jiki a sanyaye ta ɗago tana kallon Umma mai babban ɗaki, wacce idanta ya cika da hawaye tana faɗin, "Wallahi tallahi duk tsawon wannan shekarun Abdulnasir bai yi shi cikin kwanciyar hankali ba. Mu ma namu hankalin ba a kwance yake ba. Kullum roƙon Allah nake Allah ya bayyana masa koma menene. Gashi yau Allah ya amsa roƙonmu. Ki yi haƙuri, ki yafe masa, na yi miki alƙawarin ba zai ƙara barin ki ba." Ta faɗa hawaye suna ziraro mata. Gwaggo da jikinta ya yi sanyi ta ɗago tana kallon mai martaba wanda yake kallonta da tausayawa. Sannan ta mai da hankalinta kan Gadanga wanda ya haɗa hannayensa yana nuna mata alamar roƙo. Komawa da kallonta ta yi kan su Madina ta ga sun gyaɗa mata kai. Balle kawo da yake ta murza ƙafarta alamar lallashi. Kanta ta mayar ƙasa sannan ta share hawayenta ta ce, "Shikenan, na yafe masa duniya da lahira." Umma ta rungume ta tana dariya. Gaba ɗaya wajen kowa ya sauke ajiyar zuciya har da mai martaba wanda yake ta faman maimaita alhamdulillah. Shi a tunaninsa a zuciya ke yi, a sha a fili ne. Gadanga ke kallonsa yana kunshe dariya. Umma mai babban ɗaki ta ɗago fuskar Goggo tana faɗin, "Sai wata alfarmar ɗaya da nake roƙon ki Suwaiba." A kunyace Goggo ta ce, "Mecece ita?" Umma na kallon fuskar mai martaba tana faɗin, "Ki amince a maida aurenku da Abdul Nasir. In za mu koma masarauta ki bi mijinki ki koma tare." Gaba ɗaya wajen aka tsira wa Goggo ido wacce kunya ta kama ta kamar ta nutse. Gimbiya Fasilatu kuwa kamar ta mutu saboda baƙin ciki da kishi. Gimbiya Razina kuwa miƙewa ta yi ta isa ga Goggo ta zauna tana riƙo hannunta take faɗin, "Ki yi haƙuri, kar ki ce a'a.
Domin mai martaba hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba, ballantana har ya iya zaman fada, balle kuma ya iya gudanar da sha'anin mulki yadda ya kamata. Don Allah ki amince a mai da aurenku, idan za mu koma sai mu tafi da ke masarauta, mu zauna mu rungumi mijinmu don Allah. Ta faɗa tana kallon ƙwayar idanun Gwaggo, wacce saboda kunya kamar ta nutse. Idan ta ce ba ta son mijinta ta yi ƙarya. Shi ko mai martaba idansa na kan Gwaggo, gabansa na faɗuwa, kada Suwaibar tasa ta ce a'a. Gwaggo ce ta ɗago da kanta, ta buɗe baki za ta yi magana kenan, su Gadanga da su Madina suka haɗa baki suka ce, "Kar ki ce a'a, Gwaggo." Kawu ya ce, "To kin ji, su ma 'ya'yanki suna miki sha'awar komawa rayuwar aure wacce za ki rabauta da ita har gobe kiyama." Umma da ke gefe ta dinga kyafta ma Gwaggo ido wai ta yarda. Gwaggo na jin kunya ta ɗago tana kallon mai martaba wanda ya langwaɓe kai, alamar ki yarda da ni. Sauran kawo da kai ta yi tana faɗin, "Na amince." Ai gaba ɗaya wajen aka hau ihu. Umma ko ta ware ta dafa hanci ta saki guda. Su ko fadawa nan suka fara busa algaita suna faɗin, "An gaishe ki giwar sarki, an gaishe ki gimbiyar sarki. Sarkinmu na godiya ga amincewarki, Allah ya bar soyayya." Dariya ka sa gaba ɗaya, Gwaggo ko kunya kamar ta nutse. Shi ko mai martaba dariya yake har haƙoransa sai da suka bayyana. Yana ƙara gode wa Allah. Addu'a Gadanga yayi, aka rufe taro da addu'a. Sannan aka buɗe sashen Gadanga aka sauƙi su mai martaba a nan. Ita ko Umma mai babban ɗaki tana ɗakin Gwaggo ita da jikokinta ana faman shan hira da dariya. Ita da su Jabir da Haisam suna faɗin su ma fa dole su garzayo masarauta domin sun ga iri. Umma mai babban ɗaki tana faɗin ba wanda za ta bamawa, su ko su Zafira suna maƙale da Azima wanda suke tare da su Anti Madina. Umma ko na tare da Gwaggo wacce Gimbiya Razina ta shige cikinsu ana hira. Shi ko mai martaba yana ɓangaren Gadanga suna hira shi da kawu da Malam Lawal, wanda kawu yake ba mai martaba labarin abin da ya faru bayan tafiyarsa da dalilin barowarsa Zaria ya zo nan ya saiwa Gwaggo gida nan. Mai martaba ya jinjina al'amarin, kuma nan take ya ce za su je Zaria har unguwar da suka zauna. Daga can sai su wuce fadar mai martaba Sarkin Zazzau. Gimbiya Fasilatu kuwa tana ɗaya bedroom ɗin na Gadanga tana fama da baƙin ciki. Bayi kuma mata ɗakin da ke tsakar gida aka sauke su. Maza kuwa akwai wani ɗaki dama a sashen Gadanga, amma yana da ƙofa ta waje, shi aka buɗe musu. Inna Ramatu tana jin lokacin da Gwaggo ta ce ta amince da auren sarki, ta silale ta fita tana faman gumi. Kankace kwabo ta bi unguwa ta yaɗa labarin mahaifin Gadanga ashe sarki ne, Gwaggo kuma matar sarki ce, za ma a mai da aurensu ta bi shi can masarauta. Shi ko kawu ta waya ya yi magana da kwamishinar yaɗa labarai na jihar Gombe, ya bayyana masa komai, ya sanar da shi yana so a buga labarin a kowace jarida, sannan a fitar da sanarwa a kowace kafafen yaɗa labarai, hatta Kaduna sai da ya yi waya ya sanar. Kuma ya ce kafin gobe yake so labarin ya karaɗe duniya gaba ɗaya. Mai martaba ya ji daɗin hakan sosai, saboda masu son sheganta masa ɗa yau su sani cewa Kaftin Aliyu ba shege ba ne, yana da cikakken asali, kuma asalin ma da ya fi na kowa. Anti Madina da Anti Mardiya da Azima da su Zafira suka faɗa kicin domin yin girki, saboda yau dai ahalin ya yi albarka sai wanda ya gani. Abinci mai rai da lafiya suka girka, suka zuzzuba a manyan kuloli, suka kai kowane ɓangare, bayan sun haɗa da lemuka da ruwa. Su mai martaba suna ɓangaren Gadanga suna cin nasu, a yayin da su Gadanga suka haɗe shi da manyan aminan nasa, Azima ko da su Zafira, sai su Anti Mardiya ita da Anti Madina. Goggo kuwa kunya take ji ta kasa ci. Umma mai babban ɗaki ita kaɗai ke cin nata. Ummin su Madina ita da Gimbiya Razina suka ci. Ita ko Fasilatu babu wanda ya bi ta kanta, don tunda ta shige ciki bata ƙara fitowa ba. Bayi da fadawa ma an kai musu nasu ɓangaren. Ko kafin yamma ta yi, labari ya mamaye gari. Ta ko'ina mutane sai shigowa suke suna wa Gwaggo barka tare da murna lokaci ɗaya. Wasu gulma ce ke kawo su na ganin sarki da ake faɗi, don wasu gani suke duk zance ne. Ai kuwa mai martaba bai hana kowa ganinsa ba, ya ce a bar su su yi ta shigowa, ya ma fi son haka. Da dare yayi, mai martaba Sarkin Gombe ya so Sarki Abdul Nasir ya koma masarauta, amma ya nuna masa ya fi son zamansa a nan. Ko banza inda Suwaiba ta yi rayuwa ne ita da gudan jininsa. Shi ko Aliyu ya so keɓewa da Azima amma babu dama. Yadda gidan ya cika ne ya sa suka yi musu sallama suka koma hotel ɗin da suka sauƙi Umar. Ko da safiya ta yi suka dawo suna cikin shirinsu, don mai martaba ya ce a ranar za su je Kaduna su kuma biya Zaria. Inna Ramatu kunya da nadama duk sun kama ta. Yau dai ga Goggo da take zagi ta zama matar sarki. Yau ga Aliyu da take yawan faɗin bai da asali, ashe ɗa ne ga sarki. Da Malam Lawal ya dawo ya same ta tana kuka.
Ko kallo bai ishe shi ba, sai ma gyara kwanciya da yayi. Yana ji tana kuka tana roƙonsa wai ya roƙi Aliyu don Allah ya sa baki a saki Azima. Wallahi ta yi masa alƙawarin ba za ta ƙara barinta ta aikata wani abu makamancin hakan ba. Yana jin ta amma ya yi mata banza, sai ma juya mata baya da ya yi. A ransa yana faɗin bai yarda da nadamar Ramatu ba har yanzu. Ko da sa Aliyu suka zo suka samu kowa ya shirya. Nan suka samu Baba Ade ta zo yi wa Goggo barka da kuma taya Aliyu farin cikin saduwa da mahaifinsa. Hatta Goggo ma ba a barta a baya ba domin ta shirya tsab da ita. Sa Aliyu ne za su yi tafiyar mota zuwa Kaduna, su kuma sauran jirgin mai martaba za su bi. Gaba ɗaya gidan aka fito domin tafiya. Sa Aliyu tuni sun miƙe hanya, su mai martaba ne tsaye suna ban kwana da su Malam Lawal. Sai ga Inna Ramatu ta fito daga gida da gudu, ta zube a gaban mai martaba tana kuka. Malam Lawal kuwa yana ganin ta ya fara hararta. Mai martaba ne ke tambayar ta me ke faruwa. Tana kuka tana faɗa masa kamun da Aliyu ya sanya aka yi wa Aziza. Jinjina kai mai martaba ya yi sannan ya ce, "A sha, abu bai yi daɗi ba. Tashi tashi, insha Allah zan saka shi ya sa a sake ta yau ɗin nan." Ya faɗa yana kallon kawu, sannan ya ce, "Bala, don Allah kira min Aliyu." Kawu bai yi gaddama ba ya ciro waya ya kira Aliyu wanda ke gefen Jabir yana driving. Umar da Haisam suna bayan mota. Da azama ya ɗaga kiran kawu yana faɗin, "Hello kawu." Bai yi magana ba ya miƙa wa mai martaba wayar. Cikin dattako da mulki ya kira sunan Aliyu. Sauran gyara zama yayi yana faɗin, "Na'am Abba, kun taho ne?" Bai ba shi amsa ba ya ce, "Yarinyar nan da ka sa aka kama ƙanwar matarka, ka kira waya yanzun nan ka sa a sake ta. Umarni ne nake baka ba wai shawara ba." Gyaɗa kai Aliyu yayi sannan ya ce, "An gama, ranka ya daɗe." Yana gama faɗa ya katse kiran. Nan take ya kira DSP Malik Kabir Kumo suka yi magana, sannan ya bada umarnin sakin Aziza. Nan suka yi maganar cewa bayan ya dawo ya je nan hedikwatar su akwai fayil ɗin da zai cike. Nan suka yi sallama. Jabir ne kawai ya san abin da ke faruwa bai yi magana ba. Ko banza, ai shegiyar ta horo. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.